Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, wanda yau ita ce ranar 10 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447. Yau ita ce ranar 27 ga watan 2, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya aya ta 155. A yau insha Allah za mu tashi aya, mun tashi daga aya ta 155. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 159, faɗin Allah ta'ala: fabima rahmatun min Allahi linta lahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Sai ya ce:
إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wannan aya, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fabima rahmatin min Allah linta lahum. Wannan aya farko abin da za ta karantar da mu shine min sifati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ar-rahmatu wal. Yana daga cikin siffofin manzon Allah tausayi da jin kai, tausayi da jin kai. Duk wanda ya siffanta manzon Allah da wata siffa, to bai kai mahalicinsa ba subhanahu wa ta'ala. Allah shi ne ya siffanta annabi da siffar da ya halicce shi a kanta. Shi yasa a nan Allah ya ce fabima rahmatin min Allahi linta lahu, wato saboda tausayi da Allah ya halicce ka a kai, tausayi na musamman, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad. Dalilin wannan tausayin da Allah ya halicce ka a kai, linta lahum, wannan ya sanya ka tausaya masu, ka sauƙaƙa masu, kake jin kansu. Muna gane wannan? Abinda muka rasa, suwaye za su faɗi waye manzan Allah? Eh, mu muna da masu turanci amma mara amfani. Hato mu ga akan mu gaskiya, a fito a zagi annabi da turanci, mai amfanin turancinka? Ba ka da abin da za ka faɗa don kare annabi, ba ka da shi. Matasa, ka duba irin maganganun da ake yi, yeah? Religion of killing, kaza kaza, ana faɗin maganganu, su ce Muhammad the prophet of killing, haka suke faɗa.
Waɗannan matsiyata akwai cikinsu, Allah ya ce daga cikin Ahlul Kitabi akwai masu adalci, don haka ba za mu yi musu kuɗin goro ba. Muna ganewa? Allah ya faɗa ce daga cikin ma'abota littafi, Yahudawa da Kirista, akwai masu adalci. Shi yasa wani Kirista ya rubuta littafi ya ce mutane 100 da suka fi kirki a duniya, sai ya lissafa Annabi daga cikin 100n. A cikin guda 100n ya tace, ya tace, ya ware guda 10 da suka fi nagarta, sai ya sa Annabi Muhammadu a cikin 10n nan. Da ya ƙara tace 10n nan, wa ya fi nagarta, sai ya kawo sunan Annabi Muhammad. Ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, amma Allah ya ba shi adalci, ya yi wa kansa adalci, ya yi mana adalci, ya wa musulunci adalci. Yanzu wannan abin da ya rubuta, to da sai a samu masu turanci su ɗauki littafin su yi ta sharhi. Ƙila ya yi rubutun ne ɗan abin da ya sani. Kai musulmi mabiyin Manzan Allah, kai ne aula wa ahara, kafi kowa dacewa ka sake ɗauka ka yi bayani. Ai baka ma san abu kaza ba, Annabi ya yi abu kaza lokaci kaza. Wata rana wani mutum ya zo ya tadda Annabi kwance a gindin bishiya, ya zara takobi ya ce wa Annabi, "Wa zai hana ni in sare ka?" Annabi ya ce mishi, "Allah." Takobin na ya faɗi hannunsa, Annabi ya ɗauka. Annabi ya ce, "Kai, wa zai hana ni in sare ka?" Ya ce, "Kai mutum ne mai yafiya." Annabi ya ɗau takobinsa ya bashi, ya ce ya yafe masa. Irin waɗannan kissoshin ba ka iya tattaro su, kai ma ka buga turanci ka kare Manzan Allah? Turancin da ka kare Annabi da shi ya fi wanda ka ci abinci. Ko ba gane ba? Turancin da kai ka kare Annabi, ka kare musulunci, ya fi wanda ka ci abinci. Bare zamanin da muka zo na sharri da ƙarya, mutum bai tsoron ƙarya, bai tsoron sharri, bai tsoron ƙage, bai tsoron ƙazafi, bai tsoron Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi. Haka muke tare da su. Yau in ka zauna sai ka ce wai Kirista a Najeriya, me matsalar su da mu? Me muka tare musu? Ka kalla, babu abin da muka tare musu. Amma wasu mutane na ziga su, duk mai so ya rusa Najeriya ta hanyar Kirista yake biyowa. Duk mai son rusa Najeriya. Wannan maganar genocide ba fa ana yin ta ne don a taimaki Kirista ba, a'a. Wace hanya za a samu a jibge sojojin Amerika a Najeriya? Kuma an samu ta hanyar su. Sun tsage, su ne bango ya tsage, kadangare ya samu mai wurin shiga. Shi sa kaga mu kalma ɗaya muka yi, kuma muna kanta ba mu tashi ba, kuma har gobe a kanta muke. Muna Allah wadarai da duk wanda ya kawo sojan Amerika Najeriya. Allah wadaran shi, ba ɗan arziki ba ne, kuma bai taimaki ƙasar nan ba, kuma ko cutar ta faru a kan mu ko nan gaba ta faru a kan wasu. Amma wa ya jawo? Kirista. Su suka rubuta ƙarya, suka ce ana genocide, and there is no any genocide going on in Nigeria. No, we are, in ma akwai, if there is, shi ne akan musulmi ne. We are the victims. Mutanen da ake kashewa a nan Najeriya, almost 90% of victims musulmai ne, in dai za a yi magana ta gaskiya. To amma me, kullum ina maimaita muku wannan, ku riƙe shi. Za ku ga ina magana da matasa, da ku nake, don kun fi yawa. Ka rabu da iyayenmu dattawa, sun yi abin da za su iya, Allah ya biya su. Amma matasa, ku lokacin ku ne yanzu. Kar ka tsaya kana jiran wani ya taimaki musulunci. Kai me kake yi? Me kake yi? Idan fa muka kyala Annabi da addinin nan, muka ƙi taimakawa Annabi, wallahi addinin ba zai karye ba sai addinin ya kai labari. Mu alfarma aka yi mana ma a ba mu dama mu taimaki musulunci, alfarma ce aka yi mana. Matasa, ku tashi tsaye. Akwai wani wane ne zan zo da shi, Allah ya sa na tuna, don in nuna muku shafinsa, ku yi following shafinsa. Ni ban san wani mutum wanda yake kare muradan al'umman musulmi a Najeriya ba irin wannan matashin a Facebook. Wani wane ne, Mustapha sunan shi, da akwai Mustapha a ciki. Zai yi rubuce-rubuce kuma ba ƙarya, yana kawo reality ne, haƙiƙanin abin da yake alal ardil waƙi. Aba an yaskut, ya ƙi yadda ya shiru, yana yin magana. Ina ma da a ce ire-irensa suna da yawa. Ka faɗa, na faɗa, Ya faɗa, ta faɗa, sun faɗa, kai dole a saurare mu ma. Jama'a, muna gane wannan ko? To don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda zai siffanta shi da wata siffa ta muni dan ƙiyayyarsa ga Annabi, wallahi bai san Annabi ba. Mahalicin manzon Allah shi ya san manzon Allah. Shi yasa ce fa bima rahmatin min Allah, domin wani tausayi daga Allah. Saboda tausayin Allah, tausayi na musamman da ya tashi, Allah sai ya halicce ka mai tausayi. Don haka malinta lahum, wannan ya sa ka ji tausayinsu, ka ji tausayin mabiya, ka ji kansu. Babu wanda ya taba zuwa wurin manzon Allah da matsala face Annabi ya yi tsaye an warware matsalarsa. Babu shi. Babu wani mutum ɗaya da ya ɗauko damuwarsa ya kawo manzon Allah aka kasa maganinta. Duk yadda za a yi, sai Annabi ya kawo mai mafita saboda tausayi. Don haka duk halittun Allah, babu wata halitta mai tausayin manzon Allah. Ba a yi ba kuma ba za a yi ba. To Allah ta'ala ya siffanta shi da wannan siffa ainihin ta rahama. Shine Allah yake ba mu labari mukhatiban rasulahu, Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mumtannan alaihi, yana tuna masa, wa alal muminina, kuma Allah yana tuna wa muminai. Me ake tuna wa muminai? Fi ma alana bihi kalbuhu alal muttabi'in, yanda Allah ta'ala ya lausasa zuciyar manzon Allah akan mu'amalantar mabiya. To kaji, wa ataba lahum, wato lafzahu, ya daɗaɗa masu lafazinsa. Duk maganar da Annabi zai faɗa ba ka jin kaushi a cikinta. Ko da ko a zahiri kaga wata magana ta Annabi ta yi kaushi, to Annabi yana tausaya wa mai laifin ne fiye da wanda aka yi wa laifin. Ana gane wai Annabi yana da maganganun da idan baka kalle su ta fiskoki da dama ba, sai ka ɗauka kaushi Annabi yayi, kuma ba kaushi ba ne. Bari ba mu misali ɗaya sai mu ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an", ya Allah, duk wanda ya shugabanci wani al'amari na al'ummata, fashaqqa alaihim, sai ya tsananta musu, Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta musa. Ai kaga sai ka ce kaushi aka yi nan ko? Ba kaushi ba ne. Yanzu don Allah, in ba mara rabo ba, wa zai ji wannan addu'a ta Annabi kuma ya saci kuɗin ƙasa? Eh, in dai mutum ba Allah ya sa ba shi da rabo ba. Annabi ya riga ya yi addu'a, mu namu fa abin da ya rage kawai mu ce amin ne. Annabi ya ce duk wanda ya shugabanci wannan al'umma, mu ba al'umma Annabi ba ne? Al'umma Annabi ne. To duk wanda ya shugabanci al'ummar, fashakka alaihim, sai ya tsananta musu, ya kawo policy policy, tsare-tsare na tsananta, na tsanani, al'umma ta shiga wahala. Annabi ya ce: "Allahumma fashquq alaihi", ya Allah ka tsananta masa. Kaga Annabi nan ba zafi yayi ba, Annabi yana tausaya maka ne kai da ka je lahira da haƙƙin mutane, gara ka warware anan. Shi yasa Annabi ya yi kira, ya maimaita cewa duk wanda ya san akwai haƙƙin al'umma a wuyansa, ya warware tun nan duniya. Idan aka bayyana a lahira, lokacin baka da zinari, baka da azurfa, lada ce ko zunubi. Muna ganewa? In ma da ladaka wa in ma da zunubinka. So da haka Annabi ya yi wannan addu'a, kuma wannan addu'a tana nan har ranar tashin alkiyama. Kuma ko kai ne tsakaninka da iyalanka ka tsananta masu, Annabi ya maka addu'a: "Allahumma fashquq alaihi." Ka kiyaye. Ka san wani zai ɗauka shugaban ƙasa da shugaban ƙasa ake ko da gwamna. A'a, kai ma hada kai. Gidanka ba shugabanci kake ba? Annabi ya ce: "Kullukum ra'in", dukkan ku masu kiwo ne, "wa kullukum mas'ulun an ra'iyati", kuma dukkan ku Allah zai tambaye ku dangane da abin da Allah ya ba ku kiwo. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku dangane da abin da ya ba ku kiwo. To mace a gidanta mai kiwo ce, kowa mai kiwo ne. Don haka manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai jin kai ne, mai tausayi ne. Ai fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ai ayyu shay'in ja'alaka lahum layyinan, shin wani abu ne ya maida ka mai tausayi? Yake cewa laula rahmatullahi bika wa bihim, ba dan tausayin Allah akan ka ba ya kai wannan annabi, ba dan jin kan Allah akan al'ummarka ba, ya aka yi ka zama mai laushi in ba dan Allah ya maida kai mai laushin ba?
Annabi mai sauƙin hali ne, sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka karanta abin da ya faru ran da annabi ya ci Makka da yaƙi. Kowa yana tunanin annabi ya sa a fito da su a fulle musu kai. Ruɓaɓɓe, kayan cikin dabba ruɓaɓɓe, annabi yana sallah suna zuba mai a wuya. Jifa jina-jina, ba wanda ba a mai ba. A mutumin da ya nemi ranka har ya sa raƙumi 100 ga wanda ya kashe ka, in ka samu ka damƙe shi fa. Kaga mu kamar yanzu mu misali nan ni mai magana, kaga ba wani haƙuri gare ni ba. In na damƙi wannan fa sai abin da Allah ya kila kai ma haka, mafi yawa haka muke. To amma shi annabi ba haka yake ba. A mutum ya ce in an yi kama ka a datsa kanka a kawo, zai ba da raƙumi 100, kana da maki da yafi wannan? Eh, kaga da ka damƙai kai kuma sai ka fara cire kanshi. To amma annabi ba haka yake ba. Mu haƙurin Allah bai yi mu da shi ba sai dan kaɗan. Amma annabi fa, annabi Allah ya yi shi da haƙuri, babu wanda ya kai annabi haƙuri. Amma duk da haƙurin manzon Allah, idan aka taɓa Allah sai rai ya ɓaci. Muna ganewa? Duk wanda ya shiga hurumin Allah baya ji da daɗi. So don haka saboda tausayin da kake da shi shine fa bima rahmatun min Allah linta lahum. Eh, fa rahmatun min Allah linta lahum, da wata rahama daga Allah ne ya sanya kake jin tausayin su. Wannan aya ai wato bi rahmatin min Allah, da rahama daga Allah, kamar yadda Imam al-Hasan al-Basri yake cewa hadha khuluqu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ɗabi'un manzan Allah. Da za a ce ma menene halayen manzan Allah, ka ce haƙuri ko ka ce tausayi, duk wanda ka faɗa ya yi. Shi yasa da aka tambayi ummuna Aisha, Allah ya ƙara wa Aisha yadda, aka ce ya menene ɗabi'un manzan Allah, ta ce kana khuluquhul Qur'an, halayen manzan Allah shine alqur'ani. Duk abin da alqur'ani ya hana annabi ya hannu, duk abin da alqur'ani ya yi umarnin a yi annabi ya aikata. Babu wani aiki ɗaya da Allah ya ce a yi a ƙur'ani wanda annabi bai yi shi ba. Don haka ne ma ba za a taɓa samun wani aiki ba jama'a wanda baya ƙur'ani baya sunna kuma ya zama addini. Bai yiwuwa, bai yiwuwa. Dukkan mu nan idan aka tambaye mu wa ya ce a yi sallah, akwai wanda zai kasa faɗi? Wa ya ce a yi sallah? Allah ne ko? Akwai ayar da Allah ya ce a yi sallah ko babu? Akwai aya. Wa ya ce a yi azumi? Allah. Akwai ayar da Allah ya ce a yi azumi ko babu? Wa ya ce a yi haji? Allah. Akwai ayar da aka ce a yi haji ko babu? Wa ya ce a yi zakka? Allah. Akwai ayar da Allah ya ce a yi zakka ko babu? Duka akwai. To duka waɗannan ayyukan kuma annabi ya koyar da su amaliyan. Sallah annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya hau sama ya yi sallah practically, ya yi tatbiqan amaliyan a aikace, sahabbai sun gani sun koya. Da aka zo aikin hajji ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wuri na, ta yiwu daga bana mun yi sallama da ku, kuma haka aka yi. Jama'a muna gane wannan? To mu dawo kan maulidi. Shi ma maulidi Allah ya ce a yi? Har yau 'yan maulidi sun kasa ba da aya. Kawai ka kawo ayar da Allah ya ce ai wa annabi biki ranar da aka haifai. Misali nake ba da kawai da shi inda zaka san bid'a masifa ce. An lura? Ba ayar sai dai kame kame da ƙarya, amma ba aya. Idan kuma ma ka ɗauko wata aya ka shaƙe ta, ka murɗe ta, kace ita ce ayar maulidi, taslim jadali mun ji. To tunda annabi aka saukan ma ayar maulidin, a ina ya maulidin ya aiki da wannan ayan? Mun ga da inda ya sallah ko? Mun ga inda ya azumi ko? Mun ga inda ya zakka da haji ko? Ina ne inda annabi ya maulidin? Wani abin da yake cewa a'a to dan an taru ana murnar haihuwa annabi me ya laifi? A'a, duk abin da annabin bai kawo a matsayin addini ba laifi ne. Idan da taruwa a yi murnar haihuwarsa addini ne, ya kamata a yi haka, annabi zai fara yi. Kuma da babu wanda zai kai Abubakar raya wannan sunna, da babu wanda zai kai Umar. Kuma bai yiwa duk malaman musulunci a ce duk mahimmancin maulidi mai ahalari bai san shi ba, mai kawa'idi bai sani ba, mai ishmawi bai sani ba, mai Izziya bai sani ba, mai risala bai sani ba. Ba wani malami da ya ce babin maulidi waye shi?
Babin da ke magana akan maulidi, kuma ya kawo ayar da Allah ya ce a maulidi, ya kawo hadithin da annabi ya maulidi, duk babu. So ya gwada maka ba addini ba ne. Ai kuma mutane da yawa suna yi. To dama ai mutane da yawa batattu ne. Qur'ani haka ya tabbatar, ai bata ce. Mu abin da muke so ka tabbatar mana addini ne sai mu yi. Sallah dai ba mu da jayayya da kai, kana sallah muna sallah, kana azumi muna azumi, kana hajji muna hajji, kana zakka muna zakka. To yanzu maulidi muke so shi kuma mu ji. Shi yasa duk aikin da yake a addinance an yadda a yi, za ka ga yana da kaifiya. Kaifiya shine yanda ake yi. Misali hajji, ana yin sa ne a cikin watannin aikin hajji a ƙarƙashin alhajju ashhurun ma'lumat ko? Kaga ɗaya kenan. A wannan watan zan tafi aikin haji? Saboda ba a yi a wannan watan, sai an je watan da ake aikin haji. Kaga yanzu ya samu kaifiya, yanayin yadda ake yin sa a addinance. Na biyu, idan an je aikin hajjin ana ɗaukan miƙati. Wa ya sanya miƙatin? Annabi Muhammad. Shi ya ce daga nan wurin 'yan Yaman, daga nan za ku ɗauki harama, 'yan Madina daga Zulhulaifa, wancan daga Yalamlam, wancan daga Zatu Irkin, wancan daga kaza. Annabi ya saka wurare cewa duk wanda ya zo ya ɗau harama, in ya wuce nan bai ɗau harama ba sai ya yi fansa da rago. An lura kenan annabi ya zo da aikin haji kuma ya nuna yadda za a yi. Mun ga cewa aikin haji sai watanninsa ake yi. Abu na biyu, bayan watanninsa ga yanda annabi ya yi, ga yanda za ka yi ɗawafi. Misali nake mana duka. To tunda annabi ya nuna yadda za a yi, sai ka zo mana da bayani yanda annabi ya yi maulidi da yadda ya tara mutane da sauran bidi'o'i da ake yi. Kuma ko da mai da'awar sunna ne ya kawo bidi'a, ana mashi inkari. A ce kai ahalus sunna ne sai ka kawo bidi'a cikin addini, ba za a ƙyale ka ba dan kana ahalus sunna. Dan sunna ba suna ba ne, ba tamanni ba ne, a'a, aiki ne a ƙasa. Jama'a mun gane wannan ko? So don haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, annabi sallallahu alaihi wasallama mai jin kai ne. To saboda wannan jin kai na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam al-Hasan al-Basri, al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa wannan aya fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ya ce hadha khuluqu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba'athahu Allah bihi. Wannan shine halin manzon Allah, ɗabi'ar manzon Allah kenan wanda Allah ya aiko shi da ita. Wa hadhihi al-ayatul karima, wannan aya da muke karantawa fa bima rahmatin min Allah linta lahum, aya ce da ta kama da faɗin Allah ta'ala a cikin ƙarshen suratul Tauba. Allah ta'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش الكريم.
Wa huwa rabbul arshil azim. Alayhi tawakkaltu.
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Tayyib. To don haka ya ku yan uwa, Allah ta'ala ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa manzo ya zo muku wanda wannan manzo daga cikin ku yake. Azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai dame ku to yana wa annabi nauyi. Duk abin da zai wahalar da ku yana wa annabi nauyi. Azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai sa ku cikin wahala, wannan abin yana wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nauyi, ya ga kun shiga wani hali. Shi yasa ba a taba ba annabi zaɓin abubuwa guda biyu ba sai ya zaɓi mai sauƙi. Haka annabi yake yi. Idan an ba shi zaɓi sai ya zaɓi abin da yake mai sauƙi, sai ya ɗaukan mana babin sauƙi. Yana daga cikin tausayin manzan Allah. Wani ya zo da yake shi ɗan garin ne, bai san mu daga nesa muke zuwa ba. Aikin haji, annabi ya ce inna Allah kataba alaikum alhajja fa hajju.
Allah ya wajabta muku aikin hajji, ya ku bayan Allah, ku je hajji. Wani bawan Allah ana ce mishi Al'aqra Ibnu Habis, irin mutum ne masu kamar nau'in wauta haka, sai dai a ta haƙuri da su. Haka annabi yake fama da shi, sahabbai suna fama da shi, kuma yana taimaka mana, zai yi tambaya ya ɓaro ta, sai annabi ya yi bayani, sai mun kuma amfana. Amma wani lokaci kuma yana tsoma mu a wata kwana. Ana ganewa? To Aqra'u dan Habis ya ce, a fi kulli amin ya Rasulallah? Shi kawai tunda kusa yake, ga gida ga gida, ce duk shekara kawai mu aikin hajin. Annabi ya ce, ka gani, law qultu hala wajabat, da na ce yanzu ya zama wajibi. Kaga kuwa aka ce duk shekara sai an je haji, za a wahala, ko ba haka ba? Musamman na nesa. Sai annabi ya ce, alhajju marratan, hajji so ɗaya ne a rayuwa, fama za da duk abin da ya karu fa huwa tatawwu'un, ya zama nafila. Ai da ya ballo mana ruwa wallahi. Ikon Allah, kai annabi da tausayi yake. Inda an ce duk shekara a je aikin hajji, to ya za a yi? Eh, sai dai a riƙa tafiya, wani ya je a ƙasa. To ya za a yi? Addinin bai cika sai ka je. To amma sai annabi ya ce hajji marratan, sau ɗaya ne ga rayuwa. Muna roƙon Allah azza wa jalla cikin ainihin tausayin shi, Allah ta'ala ya tausaya mana. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin. Annabi yana kwaɗayin ku yi imani, ra'ufur rahim, mai tausayi ne mai jin kai. To kaji faɗin Allah ta'ala da yake cewa walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka kasance fazzan, mai kaushi, ghalizal qalbi, mai kakkausar zuciya, ka zama mai zafi, mai kakkausar zuciya, lam faddu min haulika, da duk sahabbai sun watse sun baka. Shine lam faddu min haulika, da sun watse daga tare da kai. To kaji wal faddu shine al ghalizu, al muradu bihi hauna shine ghalizul kalami, mutum mai kaushin magana, mutum mai kaushin magana. Ya kamata in za ka faɗa wa mutane magana, ka faɗa musu ta daddaɗan lafazi. Jama'a, mun gane wannan ko? Yawwa, illa dai ba in mutum ya i'tida'i ba, amma haka nan babu wani i'tida'in da ya za ka faɗa masa kyakkyawan lafazi. Wannan shine kada ka zama ainihin wato walau kunta sayyi'ul kalami, da ka zama mutum mai mummunan magana ko da yaushe, qasil qalb, mai taurin rai, mai taurin zuciya, lamfaddu anka wa taraku kada kowa ya watsi ya baka. Babu wanda ya taba zuwa wajen manzon Allah kuma ya bar annabi saboda wai annabi halin annabi bai mishi ba, ba a taba samu ba, ba a taba samu ba. To kaji wa alana janibaka, Allah ne ya ainihin tausasa maka, ya haɗa maka su. Walakin Allah jama'ahum alaika, Allah ne ya tara maka tarin waɗannan sahabbai. Wa alana janibaka, ya tausasa yanayinka gare su, ta'alifan liqulubihim, domin Allah ta'ala ya lallashi zukatansu. Akwai wani ana ce masa Abdullahi dan Amr dan As, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, yace innahu ra'a sifati Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil kutubil muqaddasa, ya ga siffofin manzon Allah a cikin littafai da suka gabata, irin su Bible, irin su Gospel, irin waɗancan littafai almutaqaddima wanda suka gabata. Innahu laysa bi fadhin, daga cikin siffofin annabi ba mai kaushi ba ne shi. Annabin da zai zo na ƙarshe ba irin mutanen nan ba ne masu kaushin rai, a cewa na kaza mai taurin rai ne, ba haka manzon Allah yake ba. Muna ganewa ko? Wato laisa bi fadhin, ba mai taurin rai ba ne, ba haka annabi yake ba. Daga cikin abin da ya gani, annabi bai kasance sakhabun ba fil aswaq, mai hayaniya a kasuwa. Ka sa akwai mutumin da in bai fito kasuwa ba an sani, in ya fito an sani, saboda hayaniyarsa. Ana ganewa? A ce a unguwa kai dan hayaniya ne, wannan ba yabo ba ne, suka ce wallahi. Kai ba ka da aiki sai hayaniya, kullum da an ji hayaniya to ga mana can. Annabi ba ya da wannan mummunar ɗabi'a. Ana ganewa? Annabi bai kasance sakhab ba, hayaniya a annabi a natse ki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace duk mun ga wannan a littattafanmu da suka gabata. Wala yujzi'u bi sayyi'ati sayyi'a, annabi baya rama mummuna da mummuna. Amuna nawa annabi shi ma ya rama da mummuna, manzon Allah baya yi. Muna fahimta? Aiwa annabi mummuna, Kuma shi ma ya mai da mummuna ba halin manzan Allah ba ne. To kai ma mabiyin annabi ya kamata ka taushi zuciyarka, a yi maka mummuna ka maida da me? Da kyakkyawa. Ana gane wannan? Yawwa. Idan kai aka saba ma, idan abu ne da kake iya yafewa sai ka yafe, in baka yafewa kana iya cewa baka haƙƙinka, ba laifi kai ba, ba laifi ba ne cewa a bani haƙƙina, ba laifi ba ne. To kaji, sai dai a wajen wanda suke da jahilci, a wannan su ne za su kalli a wane yanzu. A'a, akwai wani bawan Allah, nakan yi mamakin ɗabi'unsa, wani ɗan boko ne kuma mutum ne mai ƙoƙarin addini, muna tare da shi. Duk lokacin da aka samu wata 'yar matsala, yana tafiya sa a mota, aka samu ɗan taksi ya zo ya gwabje mai mota, ya ɓata mai mota, sai a zo a zauna, sai ya biya abin da ya lalata. Kuma mai hali ne sosai. Abin da ya zo aka ya biya, sai ya ɗau wannan kuɗin ya je bara su sadaka. Ya haji, me yasa kake haka? Ya ce ai in ba haka aka mai ba zai ci gaba da yi wa mutane haka ba, zai ɗau darasi ba. Ya ce ba zai taɓa ɗaukar darasi ba don ba su da mutunci mafiya yawansu, haka suke wa mutane. Shi yasa shi motar shi ta riga ta mummolake ko ina, sai ya sako tashi kawai ko da karo za a yi. Duk wannan yana daga cikin abin da muke faɗa na rashin doka a ƙasa. Eh, wallahi jama'a, duk abin da na gani na alheri a wani wuri sai na faɗa. Mutum ne muka tsaya haka za mu kwana hagu a ƙasar Ghana ne, sai wani ya tsaya daman mu, da aka ba da hannu sai ya riga mu yin dama, yana yin kwana polis kawai suka bi shi, mashin ya kai biyar, aka tare shi kawai aka rubuta mai garama. Shikenan, ƙasa kenan. In na yi haka a sa in biya kuɗi don yi hankali, daidai ne? Kwa zauna ne kamar ƙasa, kamar garken tumaki? Eh, zai yiwu? Yanzu misali akan titi ba ana yin aro da ya hagu ba, ko ba haka ba? Aro ya yi hagu. Me wannan aro yake nuna? Wanda zai yi hagu ya hau kai ya tsaya daidai nan zai tsaya, ko ba haka ba? Sai kai kuma ka dawo nan. Sai kuma an ba da hannu sai mutum ya zagayo ta gaban wa'annan ya shallake. Ba haka yan taksi suke yi ba, yan kabu kabu? A to in karatu ya biyo kanka za mu ji tsoron ka ne? Ba haka kuke yi ba? Na san kuna ji na. Wannan mummuna hali ne da zalunta jama'a, kuna lalata musu ababen hawa, kun lalata mana ƙasa. Duk inda gwamnati ta ce nan ciyawa ce, ku kuke hawan gurin kuna taka kuna bi. Yan kabu kabu ba ku bin ka'ida. Ni a gurin wannan na koyi wannan darasi, ce duk wanda ya ma haka ya biya, in ba haka ba akwai matsala, ba zai koyi komi ba, gobe ma zai lalata na wani, an jima ma ba sai gobe ba zai bata ma wani, an jima zai sake bata na wani. Amma idan aka hukunta shi zai daina. Akwai wanda aka rubuta mai riyal 100 a Saudiya, ɗan taksi ne ya tsaya inda ba a tsayawa, kawai polis ya zo ya aje mashin gabansa, aka rubuta mai riyal 100. Na duba riyal 100 ɗin nan kusan naira 400 so 100. Yawwa, ai kaga zai yi hankali. Riyal 100 kamar ka ce naira 400 misali sau 100, eh, dubu naira 400, 400 naira, sai ka multiply by 100, eh, 40,000. Type. Yanzu don Allah idan aka kama ɗan taksi ya biya 40,000 da safe, da yamma ya sake yin hauka ya biya 40,000, ba abin dariya ba ne wallahi jama'a. Don Allah zai bari ko ba zai bari ba? Zai kiyaye ko ba zai kiyaye ba? Kuma kaga ƙasa ta ci gaba, ta samu kuɗi. Su taru su ba da haƙuri me? E ai su abin da suke kallo, kai mai kuɗi ne ka aje kuɗin, don haka kana jiran asara ne, ko ba haka ba? Mu tsaya mu kalli haƙƙi. Wane mai kuɗi ne yana jiran asara ta faɗa mishi kawai ya yi ta. Akwai kuskure. Yanzu misali mafi yawa ɗan private, kuma in abin da ya faru kuskure ne, ai ana iya gani a yanayin da ya faru. Kai kanka da an ce ka ce a'a kuskure ne. Jama'a muna gane wannan? Kuskure ne wannan, sai ka ƙyale shi. Eh, akwai wanda motar shi ta ƙwace ya buge mu mu uku, duk ya mana barna mummuna, sannan motar shi ta faɗa rami. Ƙarshe taimaka masa muka yi, saboda ai ƙwace mashi ta yi, kuma kowa mota na iya ƙwace masa. Jama'a muna fahimta? Amma akwai wanda kawai shi bai ɗauki dukiyar mutane da mutunci ba ne.
To da haka mutane na buƙatar saiti. Yawwa, ni sauƙin da aka samu, Allah ya sa ni ba hukuma ba ne, shikenan. Amma wallahi duk wanda doka ta damƙa sai ya cika ƙa'idan nan. Kawai haka ne. Eh, in ba haka ba za mu ci gaba ba. Ana bin mutum a mashina fu aka kama shi, aka rubuta mashi garama. Me ake cewa garama dai da Larabci? Tara. Aka rubuta mar tara. Ai wannan tara da daɗi take, maganin marasa kunya, marasa bin ka'ida. Kuna bin layi a gidan mai a Najeriya, wani je zagayo ta out out ba, kwakwalwarka ta kwance ne? Out ba aka ce, amma zai je zagayo ta me? Ta out. Kai da ka zo ka da mutane suna yin go-slow, sai ka sauka daga titi ka je ka zagayo. Waɗannan duk ba gida za su ba? Ka ga rashin tarbiyya ne wannan. Duk ba gida za su ba? Kai kaɗai ne za ka gida? Wace irin ƙasa ce wannan? Kamar garken tumaki, ba doka, ba tsari, ba kan gado. Ɗan Najeriya ya shiga Nijar kamar ruwa ya ci shi. Da zaran ɗan Najeriya ya tsoma kafarsa a Nijar, sai kaga ya zan mumini, yana bin doka, yana bin tsari. Da ya dawo Najeriya, yana jin ƙanshin ƙasar Najeriya, sai shegantaka ya tashi. Kuma ka ce ba da gangan yake yi ba. Babu cutar wadda hukumomi suka yi mana a Najeriya, musamman 'yan siyasa, irin alfarma. Alfarma, a ce ai mawana mai alfarma. Har yanzu wai muna nan analog. Wai a ce mutum, ni na shiga motar mutum yana gaya mun ya hango abin nan MVIO ya ɗauke ni drop haka. Da ya hangi MVIO sai ya tsaya a titin da muke tafiya a nan, ya doka reverse. Na ce ya haka? Ya ce a yana so ya yi dodging ne, wai zai dodging. Yana cewa, "My brother, this one na 8 years o. Me I no change the papers, na 8 years now." Idan ba a gyara hanya ba kuma ka ce ba a gyara hanya ba. 8 years. Abin da muke badawa ba da shi ake titin ba? Ai daidai ne mu bayar. Sace wadda ake ne damuwar mu. Amma wallahi ko nawa zan biya ƙasa, ni ba zan damu ba in dai za a mun aiki a maida mun ƙasa ta irin Dubai. Ana ganewa, akwai ruwa, akwai wuta, akwai kaza. Amma irin yanayin da muke ciki na amfaninsa. Amma ya ce, "My brother, na 8 years o, me I no change the papers." Yana ƙara dukan mota yana cewa 8 years, yana jin daɗi. 8 years bai biya kuɗin titi ba. 8 years. Sai an yi amfani da jami'ai an tare ka a titi sannan ka biya. Ba haka muke ba? Abubuwan da aka ce ka yi don amfaninka na ƙa'idojin mota muna yi. Ɗaya daga cikin malamanmu na musulunci, a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, ya rubuta littafi Isharatul Murur, na ga zai tunawa, traffic light. A ciki ya kawo ayoyi da suka tabbatar da beating traffic haramun ne qat'an. Sannan duk abin da ya faru, in mutum ya kashe kansa, ya kashe kansa, zai hukuncinsa na wanda ya kashe kansa. Misali, an tsaye da kai, ka ki tsayawa, ka shiga wata mota ta murje ka, ka mutu, zaka je kuma ka haɗu da Allah. Baka ga danja ba? Ai shi yasa yana da kyau a riƙa yawa direbobi gwajin ƙwaƙwalwa, dan wani kuna ganin shi a riga ne kamar mai hankali, amma mahaukaci ne, bai da hankali. Lokacin da aka ce ma tsaya, a lokacin aka ce ma wani mai taho. Idan wani ya taho, wani ya taho, me za a yi? Me yake faruwa? Ba shi ne abin da yake faruwa ba? A tsaya a ta buga turanci, da mai grammar da mara grammar, a ta turanci. Ba haka ake yi ba ƙasar? Su kuma polis idan suka zo, kun yi haɗari, alhamdulillah, abinci ya samu. Kai nawa za ka ba da? Kai nawa za ka ba? Daga nan sun fara karɓar kuɗi a hannunku kenan. Wallahi dole mutane su tsani 'yan sandan Najeriya, saboda mugayen mutane ne malam, illa 'yan kaɗan. Mugaye ne na gigir. Kai ne ka zo da matsala, kana so ya ƙwace kai, ka gwammace da baka je wurin shi ba ma. Abin da za a gama a awa 1 sai a riƙe motar ka sati 2. Ƙarshe sai ka yi belin motar ka. Kai fa aka yi wa laifi, amma kai belin motar ka. Wannan ƙasar malam, wannan ƙasar malam, Allah ya gyara mana ita. Tsakani ga Allah, wannan ƙasar al'amarinta ba mai kyau ba ne, bai da daɗi. Rashin doka, ko a gidanka ne ka gwada, ka bar gidanka ba doka ka gani, za ka ji daɗin zaman gidan? Gidanka kawai. Al'umma fa in ta zauna ba doka, wallahi wallahi matsala ake samu.
Jama'a, mun fahimta? Allah ya gyara zuciyarmu, mu yi ƙoƙari mu zama 'yan ƙasa na gari a duk inda muka samu kanmu. To kaji, mun sauka a Saudiya, aka samu a wani keji, duk jama'a suka wuce. Ashe 'yan Najeriya ana musu bincike na musamman a dai wancan lokacin, ban san yanzu ba. Eh, a wani keji aka samu kamar kaji. A ƙwarai ko, a to 'yan Najeriya, mutumin da zai haɗiye ƙwaya je ya amanta don ya samu kuɗi, mutumin da za a tsaga naman jikinsa a sa ƙwaya don a bashi kuɗi, mutumin da zai je ya haɗiye abu. Mutanenmu mala, mutanenmu mala. Kuma idan ya yi, kai kuma me zai sa ba za ka yi ba? Dole ya jawo maka, ya sa wulakantar da kai, dalilinsa a wulaƙanta ka. Ko ina ka shiga a duniya, faɗan Najeriya kallon ka ake. Yanzu dai inda ka shiga a Turai, me ake ɗaukar ɗan Najeriya? Saboda crimes na Inyamurai, musamman Inyamurai. 99% na crimes da ake a ƙasashen duniya Inyamurai ke yi. Inyamurai. Wato ba za a ga mu gaskiya ba. Wa ce ku yi, ku daina mana, kuna ɓata sunan ƙasar ku. Mafi yawa in ka ji ƙasa ta kashe mutane akan sai da ƙwaya a Indonesia ko kaza kaza, ƙasa kaza, Inyamurai ne ake harbewa saboda suke yi. To nan ma manyan sata suke yi duka, kuma sakamakon rashin doka a ƙasar ku. Mutum ne bai cika ƙa'ida ba, an mai cuwa-cuwa, an mai visa. Ka yi watanni kana neman visa baka samu ba, shi kuma ya biya maƙudan kuɗi an masa yanzu yanzu. Ba haka yake ba? Immigration corrupt, customs corrupt, police corrupt, judges corrupt. Har yanzu ta kai lokacin da malamai sun fara zama mai corrupt. A to malamai ba gaskiya ba ce? A to ai idan sharri ya zo ba a tare shi ba, sai ya game kowa. Abinda Annabi ya faɗa kenan, yu'ammiman nas, kowa zai shiga, kowa. To kaji, shi yasa kaga ba abinda kowa yake so sai kuɗi. Ya za in samu kuɗi kawai, ta ina za su zo, su zo kawai. Allah ya gyara zuciyarmu, mu yi koyi da manzon mu Annabi Muhammad. Baya rama wato mugunta da mugunta ko mummuna da mummuna, walakin ya afu wa yasfahu. Annabi yana yafewa ne, yana kau da kai. Sannan wannan aya da Allah ya ce fa'afu anhum wastaghfir lahum, ka nema masu afuwa a wajen Allah, ka nema ma mutanenka gafara a wurin Allah, wa shawirhum fil amri, ka shawarce su cikin lamari, ka zama kana shawara da su. Wannan aya za ta karantar da mu al'amru bi shura wal amal biha, wato aiki da shura. Ana ganewa ko? An umarci Annabi ya shawara. Bahaushe yana cewa mai shawara baya da sirri, amma aikinsa baya mai baya ɓaci. Eh, daga cikin abin da ya kashe ƙasarmu hada rashin karɓar mai shawara. Ko da an ɗauke ka special assistant ko special advisor, kawai an ɗauke ka ne ka ci abinci, amma ba abin da za ka rubuta ka kai a karɓa. Eh, ba amfani, ba amfani. Kuma wallahi ba su kaɗai ba, har cikin harka addini akwai wanda suke samun mu. Mun san da yawan kuna rubuto mana, kuna samun mu akan ƙungiyar Izala da ƙungiyoyin da muke ciki na addini. Ya kamata a yi kaza, a yi kaza ko? Wallahi wasu mu rubuta a rubuce, wani mu je mu yi magana, amma wallahi muna tashi gurin magana ta wuce. Bari ba mu misali. Duk hayaniyar da ake tsakanin Izala da ɗariƙa, duk wanda ya tashi ƙasar nan ai ana cacan baki ko? Duk da dai ana da zumuncin da ba a faɗa, sai dai cacan bakin ko? Da Allah in tambaye ka, cikin Izala da ɗariƙa, wa ya ƙulla wa musuluncin nan wani abun a zo a gani? Wannan kar ka ɗauka cin fuska, kawai magana nake ta gaskiya. Wa ya ƙulla wa musulunci abun a zo a gani a ƙasa? Ina ji ku gane ba. A Najeriya, coci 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 yana da bankinsa ko yana da jari a banki. Kun gane magana ta? Coci yana da banki ko yana da jari mai ƙarfi a banki, ko coci yana da kamfani, ko coci yana da hotel, ko coci yana da plaza, ko coci yana a makaranta ba a magana. Coci yana da primaries, nursery da secondary schools da higher institution. Wannan ai ba a magana. Ina maka maganan neman kuɗi zalla. Can ma ai yayi kama da karantarwa. A'a, neman kuɗi zalla.
A cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, waye ya aje wani kamfani da a wata za a ci riba miliyan 10 tsakanin Izala da ɗariƙa? Sai dai cacan bakin magana ta saboda Allah fa. Wani abin ba zan buɗe maka ba, kai ka dai san ina ciki, ba ma ina ciki ba, jigo ne ni. Magana ta gaskiya kenan. A je a nuna maka a ce wannan gidan bulo ne na ƙungiyar Izala ko gidan bulo ne na ƙungiyar ɗariƙa, amma coci ɗaya yana da gidan bulo ya fi 100. Zan kawo maka shi wanda na sani. Shi yasa in aka ɗaga abu sai su saya, sai mu ce gwamnati ta sai musu. A'a, su suke saya, ku ba kwa sana'a. A kun fi maula, ba maula ba ne ku zo ku kafa ɗan teburi ku ce kuna so za ku gina kaza, a kawo kuɗi. An kawo, an kawo. Ya kamata mu kafa sana'a. Annabi yana sana'a, bai yiwuwa mu zauna ba sana'a, ba daidai ba ne. Kuma mu ga kanmu gaskiya, ba daɗi, amma za mu ci gaba da tafiya kan ƙarya. Jama'a, muna gane wannan? Ya kamata a ce ƙungiyar ɗariƙa tana da gidajen biredi, gidajen bulo, gidajen ruwa, gidajen sarrafa shinkafa, suna da wuraren noma. Jama'a, muna gane wannan? Akwai wuraren noma, akwai wuraren kiwo, ana samun income. A ce nan gidan kifi ne na ƙungiyar ɗariƙa ko na ƙungiyar Izala, duk a sati yana fidda kifaye 100,000 ya kai kasuwa. Ba ana samun wani abu ba? Amma yanzu duk project da ya taso wa ƙungiya, a iya sani na, in dai ƙungiyar Izala za ta yi ko ɗariƙa, za a koma ne wurin 'yan siyasa neman taimako. Misali, za a yi seminar, seminan nan za ta ci kuɗi naira miliyan 10. Abincin malamai, inda malamai za su zauna, da wani transport da inda da sauransu, ko ba haka ba, da buge-bugen takardu da sauransu, za a kashe miliyan 10, sai a buga ma wani honorable. Kaga ko an jima a mimbari dole a sauke murya. Ba haka ba ne? Mu gaya kanmu gaskiya. Wanda na san an ɗan wuce wannan ko an ɗan magance shi, ba kamar majalisar limamai ta Abuja. Ban ce ta Najeriya ba, iya ta Abuja, domin ana tafiya da zamani. Limamai ne an waye, masu digirori, masu PhD, masu masters, an yi karatun addini, an yi na zamani. Musamman shi shugaban, Fadilatu Sheikh a Dr. Tajuddin Muhammad Bello Adegun, Allah saka masa da alkhairi. Akwai lokacin da ya tsaye kuɗin limamai ya sa aka yi gidan biredi miliyan 10. Har yanzu gidan biredin nan, in za a yi seminar ta limamai a Abuja, akan yi sau uku a shekara, ba a zuwa wajen wani alhaji neman taimako. Wannan gidan biredin shi zai supplying biredin da za a ci ana karyawa, ɗaya kenan. Wannan gidan biredin shi zai supplying waɗanda suka cancanta ba su transport, za a ba su su zo daga Kwali, daga Abaji, daga Buwari, daga ina su zo. Inda za su kwana a nan ne za a biya kuɗin abincin da za a ci sau uku duka a ciki. Wannan don Allah ba rufin asiri ba ne ga musulunci? Saboda Allah, wannan majalisar kwananta nawa? Ƙungiyar ɗariƙa kwananta nawa? Ɗan ɗariƙa kana kumfan baki, ai ta ɗariƙa ta fi shekara 500. Mun yadda, me ka ƙulla? Kai kuma Izala, bana shekarar mu 40. Eh, kai ma me ka ƙulla? Ba wanda ya ƙulla wani abu. Mun sani ana koyarwa, wannan alhamdulillah, dama musulunci haka yake, ana koyarwa. Amma me ka ƙulla wa addinin wanda addinin zai kai tudun na tsira a wannan zamanin? Da za a tambaye mu a ce a kawo yara, tsakani ga Allah ba ƙarya ba, wanda ɗariƙa ta ɗau nauyinsu ta kai su ƙasashen waje suka karanta medical doctor ko civil engineering ko chemical engineering ko kaza ko kaza, a kawo yaro 10 da ɗariƙa ta yawa haka, ba wani mutum as individual ba, a'a, ƙungiyar ta yi ko kuma ƙungiyar Izala ta yi haka, tsakani ga Allah kunya za a ji. Sai dai abin da ake ce hankaka mai da ɗan wani mai naka. Ka ganni da karatu na, ka ɗauko ni ka mai da ni ɗanka, yawwa. Amma me lokacin da yaro a ce nan misali unguwar Area 10 muna son yaro ɗaya, Area 8 muna son yaro ɗaya, zone kaza muna son yaro ɗaya, ana ganewa? A tattara yaran nan kuma kowa a bashi field da ake so je karanta. Waɗancan ba sa yi, ba sa yi. Har ma suna da ajanda na yadda bana mutum nawa za su tura jami'a. Already kafin a tashi admission sun sani yaro nawa ya gama sakandare kuma suna so ya jami'a.
Ko kafin a tashi a fara magana admission, already sun gama shirya duka requirement, kuma da sunansu. Ko da za a fara zuba yaran kawai za su yi. Bai yiwuwa a shekara suna producing yara 10,000 sun yi karatu, mu kuma ba ma iya producing 1,000. Kuma ko da mun yi producing 1,000n ma, a watsa suke fitowa. Bi ma'ana, mutum ne ya karatunsa on his own, ba an yi sponsoring ɗinsa ba ne through wata ƙungiya, bare ya zama yana jin maganarta. Jama'a, kun bance ni? Don haka wa'yancan ya san suwa suka kai shi makaranta. Don haka wannan abin da yadda za a yi ƙarfi sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ni kuma kawai gani na kai zabuwa ce da zanenta aka ganta. Kaga dole a riƙa samun taurin kai da cijewa. To wannan ya haifa mana da matsala. Ashe lokaci bai yi ba da za mu rage hayaniya tsakaninmu, mu dawo mu kalli wannan gefen? Lokaci bai yi ba? Yanzu wannan magana da nake yi, wani zai ɗauke ni ya harba duniya ce ga nan ina zagin ƙungiya. Kai ka ce ƙungiya ke ban abinci. Ba ta ban abinci, ba ta ci da ni, ba ta sha da ni. Zaman kaina nake, bawa ne na Allah, shi ya halice ni, sunna kuma ta annabi ce. Amma yadda muke gaya wasu gaskiya, in ba mu yadda a gaya mana gaskiya ba, ba mu zan muminai ba. Umar dan Khattabi ya ce, "La khaira fikum in lam taquluha." Babu alheri cikin ku in ba ku faɗi gaskiya ba. In dai ba za ku gaya mana gaskiya ba, mu shugabanni, ba ku da alheri. Sannan wala khaira fina, mu ba alheri cikin mu in ba za mu karɓi gaskiya ba. So da haka kawai a karɓi gaskiya. Eh, mun yi wannan ƙalubale, muka ce a kawo yaran da aka ɗauki nauyi. Sannan wayancan suna yawo office office suna neman scholarship, ba suna nema wa kansu kuɗi ba, suna neman scholarship na yaransu wanda gwamnati ta fitar ƙarƙashin ministry of kaza, ministry kaza, ko ba haka ba? Mu kuma kuna da bakin da za ku karɓo ku kawo wa mutanenku, a nemi yara masu hazaƙa. Amma duk abin da za mu yi bara ce. Duk taron da za mu yi da ya kai mutum 10 sai an yi bara. Yanzu idan za mu yi wa'azin nan Buwari, ni ne shugaban majalisar malamai karamar hukumar Buwari kafin nan da na aji. In za mu yi wa'azi na jiha, za a iya budget a kashe 500,000 ko fiye da haka. Wannan kuɗin ba su, sai dai a yi taxing mutane, a matsawa masallatai su kawo kuɗin a yi, saboda ba mu da wani wuri da ke kawo kwabo. Ko borehole ba mu da shi da ake ɗiban ruwa da zai kawo kuɗi. Wheelbarrow ba mu da shi. Local government fa, ni ne shugaban malamai, ina maka magana a wannan karamar hukuma, a ƙungiya din ina maka magana ne da sanin abin da yake nan. Kuma wannan abin karka ce ba ma bayar da shi a matsayin shawara. Mun faɗa, sai dai a ce to kawai, amma ba za a implementing ba. In ma ka matsa, dole a sanya za a yi isolating ɗinka gehe guda saboda ka matsa. Haka za mu ci gaba? Daidai ne? Daidai ne? Maimakon ku je ku yi project na naira miliyan 500 ko biliyan 1, duk inda ka ɗauki naira miliyan 100 za ta yi ma standard gidan biredi. Standard gidan biredi za ka iya ba mabiyanka aiki sama da mutum 200 su yi aiki ƙarƙashin wannan gidan biredi misali. Sannan za ka taimaka abinci ya ƙasa, sannan ka samar da abinci. Jama'a, muna gane wannan? Bayan wannan, misali a duk wata ko da miliyan 2 ake samu, malaman da muka tura ƙauyukan da aka musulunta za mu iya biyan su salary. Idan muna da 2 miliyan na musulunci, dubu ɗari ɗari muka musu salary, za mu iya biyan su dubu ɗari ɗari mutum 20. Da haka ni nan gaba ina ba da shawara ga wanda suke taimakon addini da maƙudan kuɗi, don Allah ku riƙa yin waƙafi. Ba sai an ɗau kuɗin an ba wani mutum ba, a je a ƙarar da su unnecessarily, babu wani abin nan. Tsakani ga Allah, lokaci yayi da za mu farka. Bai yiwuwa wasu mutane na ci gaba, mu muna ci baya, kuma sai zagin juna. Kullum ka buɗe rediyo da TV sai magana muke kan juna. Kana neman aibu na ka faɗa, da neman aibun kan faɗa, duk ba haka muke ba? Kuma wannan magana ba da ma a faɗa. A'a, ba da ni kake magana ba, sai na faɗa. Yawwa, duk wanda karatu ya biyo kanshi, ba yanzu na gama ɗan taxi ba, to ɗan okada ma an jima zan sauka a kanshi, ko ba haka ba? Yawwa, su ma malamai a faɗa masu. Dole mu zo da ideas, dole mu zo da tunani don a ci gaba, a canja. Wallahi musulmi a Najeriya, idan muka yi kukan kura muka tara naira ɗari ɗari, duk musulmi mai rai ya ba da naira 100 a Najeriya, wallahi sai mun tashi kamfani irin wanda ba irin shi a ƙasar. Eh, idan muka yi haka kuma zai ci gaba da haifan irinsa. Wato kamar dai ka ce wanda ya wargaza kanmu Allah ya la'ance shi. Wallahi muka rasa haɗin kai, dan wargaza kanmu aka yi da gangan. Da za mu zo mu haɗa kai, Misali, ni nan mai yawan 'ya'ya kusan 40, wallahi kowane yaro ina iya biya mai ₦100. Ni ma in biya tawa, in biya na mata na, kai ma haka, ita haka, kowa haka. Nawa za mu tara? Idan mun tashi nan, karka kawo mana ɗariƙanci ko izalanci, magana muke na Islam. Duk wani faɗan da ya shafi Musulunci za mu yi confronting ɗinsa da wannan faɗa ne na waje za a yi da shi kawai. In na ce faɗa, ba fa yaƙi ba, ina nufin duk abin da zai taimaki Musulunci gaba ɗaya. Idan kuna son yin irin haka under your platform na ƙungiyar ku, sai kuma ku yi naku daban, separate. Wancan na gaba ɗaya ne, big umbrella ke, ana ganewa? Wannan kuma taku ce, kuma wannan taku ce, kowa ya dashi. Amma har yanzu a haka muke tafiya, ba daɗi. Wannan magana da nake faɗa, duk wanda yake da kishin Islama ya san haka take. Me zai gagare mu? Population na Musulmi, in za a ƙirga mu, mun fi miliyan 200 mu kadai. Ka lissafa min ₦100 100 sau miliyan 200. To bare wani na iya bada 1,000 in ya ga da gaske ake yi, ko ba haka ba? Wani na iya bada 10,000, wani na iya bada 100,000. Sai mu duba mu ga me ya kamata mu yi. Sai mu ce to yanzu abin da za mu shine za mu samar da abin da ba shi a Najeriya. Za mu samar da wutar lantarki namu, ko da na wata jiha ne, mu fara gwada da ita. Mu kawo masana a zo a generating wutar lantarki, muna ba mutane, suna ba mu kuɗi, muna samun kuɗi, ko mun taimaka da haske. Ba za a iya yi ba? Kuma a cikin mu akwai masu iya wannan aikin, suna da ilimin abin. Ba za mu rasa inda za mu sa kuɗin ba. Wannan fa ni a matsayina na mai wa'azi fa, ba fa aiki na ba ne in kawo wannan ideas din. Aikin ku ne ku da kuka yi boko. Biliyan 20. To mu ɗauka ₦20 biliyan, wani aiki ne ba za ta yi ba? Eh eh, wannan ₦20 biliyan muna iya, ko da project din zai yi local government ɗaya ne, mu fara mana. Wannan watan mun ba da ₦100 100, watan gaba muka sake ba da ɗari ɗari, shekara ɗaya muka yi muna ba da, malam, za mu ba da mamaki a duniya. Sannan wannan wurin ya fidda zakka, zai rage talauci. Eh malam, fa akwai, in aka zo da ideas za a ci gaba fiye da yadda baka zato. Yanzu a shekara ana so a sake masallaci carpet, ana so a yi kaza, ana so a yi kaza, ana so, muna da project da yawa. Sai a ce to ga asusu nan, wanda ya dora wa kansa kullum ya jefa ₦100, ba zai ji nauyin ₦100n ba dan yar kaɗan ce. Malam, idan aka samu mutum 100 suna jefa ₦100, za ka yi mamaki in aka samu shekara guda abin da zai taru. Sannan kuma a ce ana da idea ta juya kuɗin, ta juya kuɗin. Sannan a ce muna da amana. Muna da me? Amana. Yauwa, ba kuma dan mutane an musu wa'azin amana kuma za a sake musu akala ba. A'a, keke da keke za a yi, mu sa maka ido. A'a, wuta mu mun yadda da kai, amma Allah bai yadda da kai ba. Shi yasa kawai muka ce a yi ta keke da keke. Wato ina son Musulmi mu rago fada na banza, mu zo mu yi mai dalili. Tun da aka fara ka ce na ce tsakanin Izala da ɗariƙa, wa iya kau da wani? Akwai wanda ya kau da wani? Yanzu a ce kuna da 20 biliyan, za ku yi noma da ita, kuma noman a yi tsakani ga Allah ta gaske, noman rani da damuna. Kawai ku samu daji ku yanka, duk bayan kilomita 10 ku yi borehole, duk bayan kilomita 10 ku yi borehole, ku tada tankuna overhead tank, ku rika sake ma wurin ruwa, kuna fitar da kayan rani, kun sama mutane aikin yi. Ko ba haka ba? Kun kawo abu a kasuwa da sauki, kun yi abubuwa. Za mu iya yi da 'yan bokonmu da masu addini ya haɗa kai. Maimakon kana jin haushi na a masallaci, ina jin haushinka na me? Zuciyarka bata huta ba, ta bata huta ba. Kuma baka samun lada dan ka ji haushi na, ban samun lada dan na ji haushinka. Aikin banza nake yi. To ina amfaninsa? Ga abin da zai amfane mu, mun bari mun kama abin da ba zai amfane mu ba. Ba nan nake gaya muku wani matashi ba, ɗaya daga cikin jihohinmu na arewa, masters gare shi, ya buga aiki bai samu ba, ya zo ya fara kiwon kifi. Kai yau da ka shiga gidansa ka san wannan ya samu rufin asiri. Kiwon kifi yake tar waɗannan kiwon kifi. Ya sha zuwa Abuja na ya ce in ka samu center ka kira ni, zan koyar da ku kiwon kifin kyauta. Ya ce ba na iya ma wani mutum aiki yanzu, ya ɗauke ni aiki a wata yana ban kuɗi nawa zai ba? Ka zauna wai kana tsuke kugunka da belt, wai kana cewa wai baka da aiki, ka yi digiri. To ka za a yunwa ta kashe ka. Ba dole ka samu aiki ba, don gwamnati ba ta yi ba kowa aiki. Duk irin wannan ba za mu iya yi ba.
A ce wanda zai zo ya ranci kuɗinmu ya zo ya ranta ya kiwo, muna raba riba, a yi mudaraba. In ya samu riban naira 100,000, muna da 50,000, musulunci na 50,000, shi na 50,000. In dai akwai amana, duk ba za a yi wannan ba. Wa'yancan ba da haka suke ginuwa ba. Eh, mutum ya je cocinsu a bashi bashin miliyan 100, kai kuma ka zo masallaci liman ma ba salamai ba. Ɗazu mun yi juma'a, naira 4,000 aka samu da 600. An yi sallar juma'a naira 4,600. Don Allah, me za ta yi? Eh, wannan abin da kuke gani, wallahi jama'a, matsala ce ha, matsala ce, kuma abin yana damun. Naira 4,600 da 'yan kai.
Ana akwai wata wanda na sani, duk shekara miliyan 1 take ba mu coci nata.
A to ai wanda ya taimake ka jiya baka taimakon shi yau. Ni yanzu misali masallaci ya taimakan ne, ta ina ya taimaka? Ita ko coci ya taimake ta. Shine matsalar. Kuma wallahi za mu iya. Ku fara daga unguwa ku gani, kar ku rena ku biyar ne. Inda kun san wannan ƙungiyar nan Almuntadal Islami, Almuntada, wasu matasa ne da suka musulunta fa a ƙasa Amerika da sauran dai can Turai, suka ga me za su yi wa musulunci, suka kafa ƙungiya Almuntada. Almuntada saboda ikhlasi, su fa musulunta suka yi, kai kuma an haife ka a musuluncin, amma da suka kafa wannan ƙungiyar, me suka yi wa musulunci? To bari in faɗa maka, a nan Abuja su suka gina masallacin Garki Village nan, su suka gina masallacin Kubwa na Badar, su suka gina masallacin Banex. Masallaci biyar suka yi Abuja. Kowace jiha a Najeriya, Kano masallatansu dan nan ne cibiya, ba ma kirguwa za su yi ba. A Kaduna masallacin Almanar, Almuntada ta yi shi. Duk masallatan su suke yi, in banda lokacin rigiman nan ta su Usama bin Laden aka sa musu ido aka kashe abin. Allah kaɗai san inda za su kai yanzu. Duka Afirka babu ƙasar da ba su gina masallaci ba kowace jiha. Wani biyar yara ne fa suka musulunta matasa, amma sun zo da tunani mai kyau, sun zo da tsari da niyya a kawo ci gaba. Inda sun tsaya gardama da suka musulunta, kai a musuluncin kai ɗariƙa kake, a ni izala nake, a ni ɗariƙa nake, ba abin da za su kulla, haka za su gama. Amma da suka yi aiki yau masallatan ba ga su ba ana amfana. Da suka zo za su tafi suka yi hand over ga 'yan Najeriya da kwamitocin masallaci suka tafiya su. Ba su amfani musulunci ba. Almuntada. Saboda Allah jama'a, ni abin da ban yadda da shi ba, ban yadda da bara ba cikin musulunci. Da na ga an ɗauki kwando ana yawo, Allah ya sani bakin ciki yake zuwa min a zuciya. Har yau yanzu sai ma an rubuta maka wannan, kai ya kamata ka zo ka roƙa da Allah ya taimaka min da account zan sa jari na. To a'a, duk da haka ma yadda aka rubuta ma a sama, wani ma bai san wannan account ɗin masallaci ba ne. Kuma gani yake in ya ba da ya taimaki liman ko ya taimaki yan kwamiti. Ba yan kwamiti ka taimaka ba, wallahi lahira ka taimaka. Da za ka ba da taimako a nan, yan kwamiti su sai kaji su ci, ladar da Allah zai baka wallahi bai fasa baka. Wallahi ba su hana Allah ya baka abin da zai baka. Lokacin da ka zuba kuɗi a nan, waƙa ba? To ka riga ka gama, ba ruwanka da me. Amma me shaidan ne yake sa mana, ai cinye kuɗin ake. An ga liman ya canja riga, ko an ga 'yan kwamiti wani ya yi ɗinki, shi bai da hanyar samu sai kuɗinka. Mu wanke zuciyarmu, mu daina ɗora wa kanmu masifa na zargi. Ka daina zargin wani, wallahi duk wanda ya raba kanshi da zargi za ku ga rayuwar shi ya zauna lafiya. Ko mai mutum zai yi, ya je yi. Bare ma a babi na kyautata zato, al'aslu fil insani albara'a, asali dan uwanka barrantacce ne, kubutacce ne, hatta tasbuta alaihi tuhuma, sai kana da tabbacin tuhuma kan shi. In baka da shi fa, a yau fada za a tara kuɗin masallaci kadai, liman ya ƙirga kuɗin, liman fa da ke ba mu sallah mu mute mana sallah, in ya ƙirga kuɗin ya sa aljihu ya shiga ɗakin nan ya fito, wani zai ce ya je ya rage wani abu. Wannan tarbiyyar mu ce haka, tarbiyyar mu ce haka. Wannan abin damuna yake, shi yasa nake faɗa. Ina fatan kowa zai yi ƙoƙari ya gyara gefensa. Ƴan uwa, za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kan maganar shura. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ka